Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ni ne naku Yusuf Tajuddin da aka sani da suna TJ Tells, the only tells in Zongo TV. Wanda aka sani da short name TJ. Haka ake tafiya. Wannan sabon shiri ne da mu ringa kawo muku yau da kullum, wanda aka bata suna GH House Tales a Zongo TV. GH House Tales a Zongo TV. Fili ne wanda za mu ringa tattaunawa akan fina-finan Hausa na Ghana. Na san za ku yi mamaki menene GH House Tales a Zongo TV. Idan an ce GH, watan Ghana kenan. How shine Hausa, Hausa, Hausa. Tales, za mu ta faɗan labari, za mu ta faɗin labari shine a nan cikin gidan Zongo TV. Shi za mu bashi GH House Tales a Zongo TV. Labaran fim ɗin Hausa na Ghana shine za mu ta fafatawa a kai, da sabon da ya fito da wanda ake shoot, duka za mu zo mu tattauna a kai. Idan na ce House Tales, GH House Tales, muna nufin za mu ringa kawo labaran fina-finan Hausan da ake a nan Ghana, da wanda ake shoot, da wanda aka shoot, da wanda ya fito, da wanda bai fito ba, duka za mu kawo muku akan wannan fage. Na farko, muna son masu kallon mu su san cewa a nan Ghana muna da fim daban-daban. Idan na faɗa haka, ina nufin cewa muna da English film, muna da Twi film, watan Twi, na ce Twi watan yaren Ghana guda kenan, Twi film. Muna da kuma Hausa film, muna da na Farfar, muna da na Dogon Bazabar, duka ana yin su nan. To amma wannan za mu saya shi a kan dai na Hausa, Ghana Hausa movie. Shi sa muka ba GH House Tales a Zongo TV. Za mu ringa kawo muku shi ɗaya bayan ɗaya ne. Wasu fim sun ba ku taba gani ba, kun gane ko? Wani fim ma ba ku taba kalla a nan ba. To amma idan mun kawo labarin ta muka yi sha kuma zo a nuna muku, in ya so mu duba wani shekara aka yi shi, wani shekara ya fito, har yanzu ya fim yake. Bayan kuma kun kalla, sai ku zo ku tofa albarkacin bakin ku, domin an zo a cire shi full, aka cire shi full ka duba kai kuma sai ka yi ka text akan text number da muka rubuta kan screen. In ka text, sai ka bada naka gudunmawa. In ya so, in ya zo, sai mu karanta mu ga me za mu yi mu kara, me za a iya cire, me ya je ba daidai ba, me kaga wane ya yi, me kaga wance ta yi. To shine abin da muke nufi GH House Tales a Zongo TV. Zan kuma sake maimaitawa, idan na ce GH House Tales, sai ku ce a Zongo TV. To maganan farko, masu kallon mu, muna son mu sanar da ku wani abu da game da masu yin fina-finan Hausa. Idan mutum ya riga ya doki takarda har ya rubuta labari, wanga labari kuma wani wai painting ne, idan an yi ta kana kallon yadda painting yake tafiya tun bai da sha'awa har ya zo ya sha'awa. Akan haka sai kaga an yi, an fito da painting, ya fito, ya fito scripting. In ya zo sai a kuma tara mutane da maza da mata wanda za su je su doki, watan malami shi ya wa'azi kan teburi ne, mu kuma sai mu doki gangan jikin, watan da basira da abin hikima da basiran da Allah ya ba mu, sai mu put shi into reality, sai mu yi. To idan an yi shi haka haka kalla, komi ya fi mu yake, kakkace bai kyau ba ko kakkace ba. Mun san komai dai ana kamantawa ne, akwai wanda ba su da kyau, ba mu yi gaddama ba. To amma har mutum ya rubuta, aka yi, aka shoot, ya fito, shi ma ya yi ƙoƙari. Abinda nake so mu faɗi kenan. Amma wannan mun yi magana akan ƙalubale da yan fim suke fuskanta a cikin lamarin fim, duka mun yi. Sai sa ba wai na yi maganan gaba ne don ka ku faɗi mana abin da kuka bai dace ba. A'a, duk abin da bai tafi daidai ba, ku yi ƙoƙari ku fito mana da shi, kun rubuta mana, kun text mu akan wannan namba da aka rubuta kan screen, sai tofa albarkacin baku. Watan bayan kun gwada mana ku kuma naku masalu abin da kuka gani, sai mu kuma muka duba, mun zo sabon mako sai mu tattauna kai. To amma magana na ɗaya da nake so mu sani, ba ma san idan ka kalli fim sai ka zauna ka yi dariya ka ce ka fim ya ban na yi dariya. A'a, ba zallan dariyan ba, wani darasi ka ɗau daga ciki.
Shine the most important thing. Me wannan fim da ka kalla, me ya amfana da kai, shine abin da za mu duba a farko. To bayan mun amfana, abin da darasin da muka ɗau ciki kamata ne mu kamanta a cikinmu. Mai kyau mu yi ta in reality, mu zama da shi, domin duk fim da ake yi ana gwada maka ne mara kyau da mai kyau. Sai sa duk abin da ke da kyau ciki sai kai kuma ka ɗau ka gyara rayuwarka da shi. Amma kan mu zo mu yi batun fim ɗin da za mu tattauna a kai, ma so mu je hutu, da mun dawo za mu zo mu yi zancen kishin kishiya.
Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
Hajiya Samira.
Na'am.
Gaskiya ta Allah, ina girmama ki. Amma ban ji daɗin maganar nan da kika gaya wa Alhaji ba.
Hajiya ta rana, me na gaya wa Alhaji da ya bata miki rai?
Ko da yake ke ce uwar gida, ke ce gaba da ni ta hanyar aure, amma a shekaru kin san na girme miki.
Har yanzu magana ki bata kwanta mini ba.
Eh, magana ne kan magana. Ki dakanta kawai, zan gaya miki. Da Alhaji Sharif ya shawarce ki kan zancen auren, ai da sai ki zo mu shawarta. Haka kawai sai ki ce ba komai. To bari in gaya miki, Hajiya Samira, in kin ba ki kishi, ni ta rana ina kishi kishiya.
Salamu alaikum, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa a baya, ni ne naku Yusuf Tajuddin da aka san da suna TJ Tells, the only tells in Zongo TV. In short, TJ. Nake gabatar muku da GH House Tells in a Zongo TV. GH House Tells a Zongo TV ko kuwa GH House Tells in Zongo TV, the only station that speaks 24 hours of Hausa. Zallan Hausa ne. Domin me mun ce farin cikin ku jin daɗi. Sai sa muke son kullu yau idan mun kawo wani abu da mu da ku za mu ta share ɗin din, kun gane ko, mu faɗi naku kuma mu faɗi namu ra'ayi. In an haɗa sai a tace a rairaye a ga meye ya fi dacewa. Sai sa in muna nan don ku muke nan. Shi sa maganar na faɗi, za mu yi batun me kishin kishiya. To idan an ce kishin kishiya, me ake nufi da kishin kishiya? Maganan biyu, kishi da kuma kishiya. Labari ne, wani shekara aka yi ta? An yi ta 2000, in the year 2000 ko 2001, 2001 ko 2000. An yi ta 2001, an shoot shi 2000. An shoot Kishin Kishiya 2000, the year 2000. An shoot Kishin Kishiya in the year 2000, amma ya fito 2001. To yanzu tambayar ne, me Kishin Kishiya kunsa? Amma kan mu manta, 2001 nan zuwa yau yana da 17, 16 years, 16, 17 years. An kwana biyu. To me yasa ba ku da labarin ta? Tambayan kenan. Amma na farko ku ba mu duba me Kishin Kishiya ya kunsa.
Haihu mu gani. Kowa ya ci tuwo da ni ta rana, miya ya sha. Za ta sha jininta, a zatonta miya ce, ta kuma ci naman surukanta ta more. Bayan haka ni ta rana dan gama da su daya bayan daya.
Characters da ke ciki, muna da Hajj Sharif, muna da Hajiya Samira, sannan muna da Maman Sharif, sannan muna da Tarana, muna da Zinaru, muna da Laila da Hajj Yaro. To wannan cast nan ba su wuce bakwai ba, watan ka duba su ne da main cast cikin wannan story. To amma tambayan ne, Kishin Kishiya mai ta kunsa? Farko mun je mu duba bangaren Hajj Sharif da ke faruwa wurin. Na biyu kuma mu duba bangaren ita Laila. Idan mun kalli Laila, sai mu komo kuma mu tattauna a kai. Shi yasa ku bar mu kalli wannan.
Amin hajiya. Idan Allah sa mai gidana ya dawo, zan sanar da shi duk abin da muke ciki.
Ke ko Laila, kamar yadda Hajiya ta ce, zaman duniya sai hakuri da fahimta. Haka ne. Tun da ni na rene ki, na san yadda halinki yake, na san za ki iya zama da Hajiya. Amma ni zan tafi. Abin da zan bar miki shine wannan Alkur'ani. Kin ga wannan littafi, in kin dogara a kan shi, zai fishe ki zaman ki nan duniya da lahira. Kan na barki, magana ta ta ƙarshe shine akan ibada. Kada ki yi wasa da sallah. Laila, ki daina kuka. Ba zan taɓa manta da ke ba a rayuwata. Sai ce Allah ya sake sada mana da alkhairi. Hajiya, zan tafi.
To Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Laila. Daina kuka, duk ɗaya ne, nan ma gidanki ne. Kin ji? Share hawaye.
Da nike sallama ba ki da kunni ne ko kunninki ya liƙe?
Hello? Samira?
Ni ban gane miki ba fa. Na ce ban gane miki ba.
Samira?
Shi wannan irin halitta Allah ya miki? Ba ki taɓa kwanciya kin kai tunanin haihuwa ba fa. Kuma masu haihuwa kin hana su shiga. Eh? Masu haihuwan kin hana su shiga. To da ke da shi in ba ku bukatar magada, ni ina bukatar jikoki tun da ba na kai kai yake mini. Yaya da fitina?
Samira! Don Allah direba ka juya kawai mu je.
Amarya za a kawo ta a nan gidan. So nawa ina zuwa gidan nan baki taɓa gaya ma mijinki ba. To rana ta kai yanzu babu sauran rina a kaba.
Don Allah yi sauri.
Amaryan za a kawo ta a nan gidan, ko ki faɗa ko ki ki. Kuma na ga da sauka na kin tuttulo ido kina kallo na, wato na tsaya da kafana. In mijinki ya zo ki gaya mai, kin ga na yi tafiya da kafana na biyo ki. Ko da kin gaya mai bai yadda. Tunda likita ya riga ya gaya mai kafafuwan sun mutu.
Wuce, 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 wuce. Wuce, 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 wuce. Yariyan banza. Tashi mu tafi ni dai.
Haba Zinaru. Lafiya. Mai ta miki? Mata hankali mana, kar ki ji mata ciwo.
Kin gan ba na son maganan banza. Aka ce miki ba ni da abin da zan ciyar da yata ne? Ko kuwa an ce miki na kasa dubanta ne? Dan haka ina son ki sani, daga yau sai yau, kada ki kara ba wa yata abinci. In kina son ke ma ki aihu, ya so sai ki ciyar da su.
Haba Zinaru, yi hakuri mana, ai magana Hajiya ba ta kai ga haka ba.
Magana ta ma fi aka. Ko da yake ina jin kunyar ki ne, ba dan aka ba da ta ji bakar magana. Ke kuma shegiya, yariyan banza, yariyan hofi mai kunnin kashi. Tashi mu tafi.
Takaici.
Madalla, barkanku da dawowa. Ni ne naku Yusuf Tajuddin, kamar yadda na faɗi, da Only Tales in Zongo TV akan shirin me GH House Tales a Zongo TV. Mun ga dai abin da ya faru akan wannan scene da muka duba yanzu, wai me an kawo Laila, aka duki aka bawa ita hajjiyar nan amana. Amana kuma idan an ce amana, amana a hannun Allah kenan. Isa kama manta ana cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyya. Dukkan mu makiyayi ne, duka an ba mu kiwo ne, kuma abin da aka ba mu kiwo Allah zai tambaye mu yaya muka yi da abin da ya ba mu kiwo. Ko kuma da kuke kasa su kuma za ta wani irin zama kuka yi da su, domin Allah shi ya zama justice God. Kun gane? Shi yasa an ba ita ajiyar riko, to wani irin zama ta yi wa Laila? Shi yasa jama'a, kamar yadda na faɗa, kan mu duba labarin mu yi dariya ko mu tausaya, a'a, mu ɗau darasin da ke ciki, mu gyara zamantakewar mu da shi, ba zallan kallon ba. Mu duba wani darasi za mu samu ciki, sai mu gyara zamantakewar mu da shi. To kada ku manta ita ajiyan tana da yarta mai suna Saude, kuma Saude mun ga yadda ta tarbe ta hannu biyu. To yaya lamari ya kasance da Saudin da ita Lailan? Ita kuma yadda ta ce za ta rika ta tsakani da Allah, yadda za ta yi kenan, Allahu a'lam, sai dai mun kalla.
Ke Laila, waton da ajiye ta ce in kin dawo daga kasuwa ki yi wanki ki wanke kara, shine wato kika kunne uwar shegu da maganar ta kike sallah ko? Ke Laila, ba da ke nike magana ba.
Ke Saude, kanki kalau kuwa? Ina ce kanwanki ce.
Allah ya kiyaye wannan ta zama kanwata, balle a ce cikin mu guda muka fito. Wannan asararra mara asali. Na ce ma zuwan ta gidan nan ya sa na bakin jini wurin Allah.
Ga kujera ki zauna. Saude, kin gan duniyan ga da muke, ba wannan kai da shi kuka fito ciki ɗaya ne naka ba. Zaman tare yakan sa na wani ya zamo naka. Kin gan yariyan nan Laila, kullum yau in na shigo a gidan nan tana da ƙoƙarin aiki ne ƙwarai, amma na gan duk abin da take yi a cikin gidan nan baya so ne miki ido. Lafiya?
Dauda, baka gane ba ne, yarinyar nan Laila na da wasu miyagun halayya ne da ba ya da kyau.
Saude, ke ma mace ce, wataran gidan wani za ki zama aure, iza ka miki haka ba zai miki daɗi ba.
Dauda, na yi mamakin ka. Wai shin me ka gani jikin Laila ne da ba ka son gaya mata gaskiya? Ko ba ka son faɗi laifinta ne? In kuma son ta kake yi ka gaya mun. Ina mai ta ma yanzu a ce duk saurayin da zai shigo gidan nan sai ya so ta.
Na san haka za ki ce Saude, saboda ba ki son gaskiya. Kin gan yariyar nan Laila, ran da za ta bar gidan nan, ma aure ma tafiya, nan da ku san kun yi asara. Ni zan tafi don ban ya zama da mara imani da tausayi.
Haba Dauda, ba yau kace kana son ka ga Hajiya kan zancen auren mu ba?
Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
To, kun gani ko maganan ban tausayi. Wow. Batun Laila na da ban tausayi, amma ba za mu shiga ciki duka ba. Mun kuma dakatar da nan, shi zai mu shiga duba kuma wurin gidan Haji Sharif da kuma Hajiya Samira da maman Haji Sharif, mu ga abin da ya gudana, saboda idan Allah ya da ranar Juma'a za a buga muku wannan fim gaba ɗaya ne, da a buga muku Kishin Kishiya 1 and 2. To lokacin nan sai namban nan da ya zo a kan screen shi ka test kai kuma ka kama. Yanzu za mu dan brief dinku about film ne kafin a nuna muku. In lokaci ya kai kuma sai kuma ku kawo naku labari mu gani. To, Haji Sharif da Samira sun yi zaman soyayya, sun yi zama soyayya, ɗankun soyayya wanda sun yarda da junansu. To amma Allah bai ba su haihuwa ba. Shekara 5 babu haihuwa. Su sun yarda cewa Allah kurun shi ne wanda zai yaye musu wannan, domin tunda an ce musu shi bai da matsala, ita ma ba ta da matsala. Sai sa sun dogara ga Allah ne madaukakin sarki, wanda shi kurun ne zai yaye musu matsalan da ke damunsu. To amma maman shi ta yarda da haka sam fas, ita kuma tana gwada kamar bayan ta na mata kaikayi, sai sa dole ne ya yi aure, ta je ta nemi masa mata. To domin in ta zo ba ta samun matan, ba ta samun ɗanta gida, sai ta zo ta sa wa ita Hajiya Samira zafi a gida.
To amma abin da ya bani sha'awa ga Hajiya Samira shine ita Hajiya Samira ba irin matan nan da wanda bakin su ke damu su ba, ke yauki, ba irin su ba ne. Ita ko me ya zo sai ta ce sai ta me ta haɗe, domin ta san ba yi ciki ba yi tumbin ga saboda abinci kurun ba, a'a. Wani lokacin sai a dan adana magana kaɗan ko kuwa sai a batta, amma ba komai ne sai a fito da shi yana bata gida. Sai sa matan aure sai ku kokar kuma ku zama kamar Hajiya Samira, saboda ba kowane magana take yi ba, wani magana tana bashi saboda zama ya kyau. To amma duk abin da kake yi saboda Allah, wataran Allah ya yi ya fidda ka ciki. Mamanta bata ga haka ba, ta je ta doko yar kauye ta zo ta auren madanta, ko da yake dan baya so, amma ta nace ta auren ma yar ta baya. To amma ita kuma ta zo ta yi shekara 3 ko bari bata yi ba. To da Allah ya zama kafur rahim, Allah zai nuna musu mamakaiya. Sai ita da aka kawo ta bata yi ciki ba, sai ita tsohuwar matan bayan shekaran ɗaya ɗaya takwas shi Allah ya bata ciki. Allahu akbar, Allahu akbar. Sai sa ko bi yayi zafi muna son ku sani maganin su ne Allah. Akan me? GH House a Zongo TV, GH House Tales a Zongo TV. Za mu kawo muku labaran fina-finai muna faffasawa don mu fahimci abin da kyau. Komai zafi aka ce maganin sa Allah. Sai sa duk mutum in ka tashi dan adam, ko me kake son ka yi, kai dai ka dogara ga Allah. Allah shi kurun zai yaye maka matsalolinka baki ɗaya. Amma mutum yayi ƙarya, mutum yayi ƙarya yaye maka matsalolinka, amma ta dogara ga Allah. To amma mu duba bayan haka me ya faru.
Gaskiya da ina tare da wata yarinya, amma ta kasance mai yawan ɗauke-ɗauke, sai na fita sha'aninta. Ai tun randa kika sinto min wannan takarduna da ya bace, wallahi sai na yaba da hankalinki, sai na san kin samu tarbiyya na kirki. Dan shi ba abin damuwa ba ne, ka ba zan damu ba. Kin ji ko? Dan shi ba ni tare da wata, ni kaɗai ne, sai dai ke, kamar yadda kika faɗin ya kasance ni kaɗai ne, za ki amince da ni.
To, ba za ki shirya da ke da ni za ki ba?
Kuma sarkan wuyana ne ban gani ba ai.
Kin bincika cikin ɗakin ku kuwa?
Na bincika ko ina.
A, ba wannan sarkan da Alhaji ya so muku ba?
Eh.
A wannan sarkan ba zai bace ba, zai bace cikin gidan gaba. Yi min kiran Laila.
Eh, kada ki nuna damuwa. Hello.
Malam. Na'am. Yau kai. Hajiya.
Babu damuwa.
Laila, ajiye wanki.
Eh.
Ke, sarkan wuyan Saude ya bata, ba ku gani ba? Ba ki gani ba? To, wuce waje mu bincika kayan kowa. Ke tashi mu. Ku shigo, ku shigo, ku shigo. A ta yaran mata biyu kuna cikin daki, kayan ku ne ta bacewa.
Sharifa, haƙuri za ka yi tun da abin ya kasance haka. Dama an ce da mugun rawa gwamma kin tashi. She ka ƙaro wata matar mu gani, iya so ta kauye, na san yadda zan yi koma da ita.
Shekara 3 ne gaskiya ta Allah yayi yawa. Dama ke kan kin san auren ba na son auren. Kawai dai a kashe aure a koma da ita kawai.
Shekara 3 yayi yawa? Kai ita ta zo ta yi shekara 3, ita bakar dagan ba shekara 5 ta yi ba. Ga uku, ga biyar, ba takwas ba. Dole ne ka yi auren.
Yawwa. Yanzu inda abin ya kai, ya kai intaha. Hajiya Samira ta ɗau ciki. Lokacin da ya kamata a ce yanzu tana cikin jin daɗi. Amma maman abin da ta kawo ta zama mata guba a cikin gida. Kuma ba komai ya kawo ka ba, ta yi fushi da Hajiya Samira, ita wanda aka kawo ta kishiyan, aka ce don ba ta haifuwa ya kuma sake kara auren. Ita ta ce in wannan ba ta kishi, ita Samira ba ta kishi, ita da ta zo ta biyun tana kishin kishiya, wato da su biyun duka za ta yi kishi. Jama'a, akwai abin duba a nan. Wai in ke ta rana baki, in ke Samira baki kishi, ni ta rana ina kishin kishiya. Shi yasa ina son bakwan ga sabon, ina son ranar Juma'a ku stay glued to Zongo TV. Kar ka karkata TV ka ko ina. Kar ka karkata TV ka ko ina, ka sa shi akan Zongo TV. Za ku kalli fim ɗin Hausa ɗaya bayan ɗaya.
Ba kowa ba ne, duka a jagorancin one and only person, wato Gwamna Salihu Bala Mai Kankan. Shine yau albarkacin shi muke kawo muku wannan duka. Sai sa idan ka tashi sai kai ma ka yi masa addu'a, Allah ya sa bukatan sa biya, domin the whole Ghana nan ba inda ake da gidan talabijin na 24 hours da ake Hausa, she wannan ɗaya tak ne kuma na Zongo TV a jagorancin Gwamna Salihu Bala Mai Kankan. Shi sa maganan ga da muke yi, mun so dukan ku zana numban ga ku aji, in so ku ba mu testin ku kadan da kuka gani. Kuma idan an nuna Kishin Kishiya a ranar Juma'a, sai kuma duba ku gaya mana darasin da kuka ɗauki, mun tattauna a kai, sannan kuma mu kawo muku sabuwa. In Allah ya yarda, kan GH House Tales a Zongo TV za mu ringa kawo muku fina-finan Hausa ne, sabo da tsoho da wanda ake yi, labaran duka mun kawo muku. In Allah ya yarda, ba da jimawa ba za ku fara ganin su. Za ku ga sabon yanayi akan Zongo TV, za ku ga sabon style akan Zongo TV. Nan za mu kawo ƙarshen labari na yau wanda muka yi, aka ba ta take Kishin Kishiya akan filin nan da aka ba shi GH House Tales a Zongo TV. Amma muna son mu tsaya akan duk wanda ke son ya sponsor ko ya yi tallace-tallacen shi akan wannan filin, ya iya ya kira number nan da ke kan screen. Ni so idan ka zo an yi maka talla, ko lokacin an je break an sa, saboda ko kuma a san cikin abin da kuke. Daga Nigeria ne o, daga Benin ne o, daga Cameroon ne o, kai jihar Afirka gaba ɗaya masu amfani da harshen Hausa. Idan kana son kai kuma ka iya ka bugo, in so in kana da wani tallace-tallace, idan an yi mun saka maka ciki, kai kuma daga can kai kuma sai ka ci amfanin shi. Nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri da muka bata take GH House Tales a Zongo TV. Ni ne naku Yusuf Tajuddin, da aka sani da suna TJ Tales, the only Tales in Zongo TV. In short, TJ nake. Salamu alaikum.
Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.